Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Ta sakar da surutu. Ka zo in baka aiki kai ma. Raihan ya ce, Allah ya kiyaye in yi aiki ku biya ni 15,000 don wayo. Don kun ganta Salaha, ai ta kusa daina aiki.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ai ta kusa daina aikin nan. Manaja ya ce, ai tawakkali ta fika, shi yasa take aikin. Kai ka raina sana'a, kullum kana liƙe da ita, ka cinye mata abinci kuma kana jiran a biya ta ka karɓe mata kuɗi. Raihan ya ce, wai manaja, abincin nan daga gidanka ake kawowa ne? Ina ruwanka ne? Ka dame ni fa. Idan suna abunsu shi da manaja sai dai ta yi ta dariya kamar sako da sako. Manaja komai sai ya yi magana, shi kuma Raihan baƙar magana da neman tsokana. Ummi na jin daɗin aikinta a wurin nan. Ko albashin farko ba a bata ba, amma manaja yana daga cikin mutanen da suke mutunta ta. Bai taɓa nuna mata ƙyama ba, kuma tana iya ƙoƙarinta wurin kula da customers ɗinsu. Idan ta je da wuri ba ruwanta, har share-share take yi, ta yi mopping, gaba ɗaya ba ta da damuwa. Zamanta a wurin yana rage mata damuwoyi da yawa. Yanzu ma tana ta bawa Raihan labarin rigimar Nur. Ba ta da wata hira sai ta Nur. Cikin nishaɗi take hirar. Raihan yana kallon ta ya ce, ya aka yi haƙorinki ɗaya ya ɓalle ne? Ko dai da kina yarinya kin yi rashin ji ne? Ta yi murmushi tana dariyar yaƙe don tuna yadda aka yi haƙorin ya ɓalle. Ranar sallah ta ce, a ƙaddara ba na jin magana ne. Na taho da gudu ranar sallah na faɗa cikin kwanuka na buge baki da tukunya. Haƙorin ya ɓalle. Ta yi maganar tana tuna yadda Idris ya yi bal da ita ranar. Raihan ya yi dariya ya ce, ai da alama. Kuma fa da ya ɓalle ɗin ya fi kyau, amma dai mijinki sai ya rage sadaki saboda ɓallewar haƙorin nan. Duk da ta wani fannin sai ya ƙara, tunda kina cikin matan da malaman fiƙihu suka ce a ƙara wa sadaki. Basar da zancen ta yi saboda jin zai ɗauko wani babban karatu mai nauyin gaske. Ita ina ta ga ko saurayi balle a yi zancen ƙari ko ragin sadaki. Ita da tun da take ba wanda ya taɓa cewa yana son ta. Raihan ya yi mugun sabo da abincin Ummi, kusan kullum a wurinta yake karyawa, ba tare da ya san abincinta take sadaukarwa ta bashi ba. Suna tafe a hanya ta ce, Raihan, manaja ya ce a satin nan fa za a biya salary. 15,000 ɗin kike wa wannan washe bakin? Eh mana, idan Allah ya saka mata albarka za ka sha mamaki. Ya ce, oho dai, amma 15,000 ya fi kuɗin mayukan da za ki shafa a wata? Ta ware idanu ta ce, ni ɗin? To wallahi basilin nake shafawa ko man kaɗanya. Ya yi murmushi ya ce, amma za ki kai ƙaninki shopping ko? Mu je ki yi min siyayya. Me kake so in siya maka? Raihan ya ce, sai mun je sai in zaɓa abin da nake so. Ta ce, to shikenan, insha Allah idan aka biya sai mu je, ni ma na je shopping, ban taɓa zuwa ba fa. To ina za mu je? Ki yi tunanin inda kike so mu je. Ta jinjina masa kai tana murmushi, wai duk saboda 15,000 take wannan farin cikin. Yauwa, ya ake ciki da aikin Alhajin kuwa? Ya ce, kin san ya kuma haɗa ni da wani alhakin fitar da zakka da mutanen da zai biya wa umara da aikin haji. Ummi ta ɗan yi shiru ta ce, masha Allah, sai ka tsaya ka ji tsoron Allah. Kar ka bari son rai ya shiga lamarin. Wataƙila ya yi hakan ne don ya gwada ka. Ka ba wanda suke buƙata, ka yi adalci. Haka ne ya sayyada, shi ya sa ban so ya saka ni ba. Kin san ina da yayye, kamar ba za su ji daɗi ba tunda su ne manya. Tunda kika ce ina ma za ki sake ganin baba ya sa ki aiki, za ki yi farin ciki. Sai na sha jinin jikina, komai lokaci ne. Wata rana, wataran da kuɗi ni ma zan nemi na gan shi ya saka ni aikin, ba zan gan shi ba. Ummi ta ce, wannan haka yake, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana ya yalwata arzikinsa. Amin ya sayyada. Kamar kullum sai da ya mayar da ita gida sannan ya koma ofis ya ci gaba da ayyukansa. Bayan la'asar ya koma gida. Mami na ganin sa ta hau murmushin wanda har hakan ya bashi mamaki ya ce, Mami, na ga kina ta fara'a. Ta ce, ashe kai Alhaji ya saka duba mutanen da za a ba wa zakka da wanda za a kai umara bana har da aikin hajji mutum uku. Ya kalli Mami ya ce, in ji wa? In ji ubanka da baka gaya min ba, ai ni mijina ne ya gaya mini. Ya ɗan yi miƙa ya ce, to shikenan tunda ya gaya miki. Mami ta ce, oh, Allah dai ya cika mini burina. To su wa ka zaɓa don ina da vacancies? Ya dubi Mami ya ce, vacancies kuma na me? A wanda za a bawa zakka mana da wanda za a kai umara har ma da aikin hajji. Raihan ya ɗan yi shiru sannan ya ce, amma ni Mami, duk a gidanku su Anti Saude ba wanda ba a kai aikin hajji ba.
Wasu umara, ƙawayenki kuma duk suna da rufin asiri. To wa kuma za a baki? Ai gara a kai waje wasu ma su amfana. Ta ce, kai dalla yi min shiru, ni ma na san waɗanda suke da buƙata. Ka bani vacancies da kuma kuɗin da zan bayar nima. Duk shekara Alhaji yana bani. Maganar ma na yi masa ya ce kai ya ba wannan damar. Raihan ya ɗan ɓata fuska ya ce, haba mami, dan Allah me zaki yi da kuɗi? Zan ba ku vacancies huɗu, ke biyu, Hajiya biyu. Shikenan, kuɗin zakka kuma gaskiya ba zan iya baki ba. An ware percentage ɗin share ɗinku a ribar da aka fitar ta shekarar da za a baku. Mami ta shiga tafa hannu ta ce, Raihan, wai tsaya, ni da Hajiyar nan muka yi naƙudarka da komai sai ka daidaita ni da ita? Kuɗin mijina ka ce ba za ka bani ba? Raihan, shikenan, ba zan kyauta ko sadaka ba ni ma? Ya miƙe yana zumbura baki ya ce, don Allah mami ki yi haƙuri, ni fa ba haka muka yi da Alhaji ba. What if gwada ni yake yi? Wallahi kin fi Hajiya yawan ci masa kuɗi ma. Haba mami, dan Allah. Sai ta kasa magana ta bi shi da kallo. Ga shi dai ita ta haife shi, amma idan ya botsare wasu lokutan kasa magana take, dan bata san dalilin da yasa yake yi mata kwarjini ba wasu lokutan. Idan ta yi ba daidai ba, ɓaro-ɓaro yake gaya mata. Manaja ya kira Ummi a waya ya ce ta turo account number zai tura mata kuɗinta na albashi. Bata da account number, don haka ta kira Raihan jikinta yana rawa dan farin ciki. Ta ce, Raihan, manaja ya ce na tura account number zai turo mini salary na, amma bani da account, ka bani naka na bashi. Ya yi dariya ya ce, gaskiya banki za su rufe mini account ɗina idan aka saka 15,000. Ni kuɗi idan bai kai 100,000 ba, ba sa shiga account ɗina. Ta ce, to ko kawai in bari sai da safe idan Allah ya kai mu, idan na je sai ya bani a hannuna kawai ko? Ina da lambarsa zan tura masa, amma don Allah kar ki kasa bacci saboda 15,000. Kuma kar ki manta kin yi mini alƙawarin za ki kai ni shopping. Cikin murna Ummi ta ce, ban manta ba, insha Allah za mu je, ni ma ina son mu je. To, kin zaɓi inda zaki kai ni ɗin? A'a, ai ni ban san wurare ba, ko ina ne ma kawai sai mu je. Yayi dariya ya ce, to shikenan, amma dai dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki yi bacci a nutse. You are not Dangote yet. Kar ki kasa bacci saboda 15K dan Allah. Ummi cikin halinta na yanga da ita ba ta gani ta ce, kar ka dame ni fa, ce maka aka yi ba zan iya bacci ba, kuma ko ₦10 ce tunda ita ce gumina, ai ita ce arzikina, dole na yi murna. Ahab, ai na san ba iya bacci zaki yi ba saboda 15,000. To dai ki nutsu da yar 15K ɗinki kin kasa rufe baki. Ai kuwa sai ka yi. Ba kula ka zan ci gaba da yi ba. Sosai yake yi mata dariya. Nur ce ta shigo ɗakin ta ƙure Ummi da take dariya da ido. Cikin diriri cewa ta ce, Raihan, sai da safe. Akwai matsala ne? Ta ce, a'a, zan yi wani abu ne. Katse wayar ta tana kallon Nur. Nur ta ƙarasa ta zauna ta ce, ya Ummi, da wa kike waya? Ummi ta ce, ɗan ajinmu ne. Nur ta waro ido ta ce, ke fa kika ce ‘yan ajinku ba sa kula ki, kuma ba kin daina zuwa makarantar ba? Kai mama na, ƙarya nake yi kenan? Nur ta ce, a'a, to amma me kuke cewa naga kina dariya? Ban taɓa ganin kina waya kina dariya haka ba. Ko ke ma saurayi kika yi? Da sauri Ummi ta girgiza mata kai alamar a'a. To me kuke cewa a waya? Ummi ta ce, Nur, kin fa ishe ni. Magana muke yi a bani salary ne, shine nake dariya. Ai kowa yana son kuɗi, ko ke ba kya so? Nur ta ce, ina so mana, za mu ci daɗi sosai sosai ma. Ummi ta yi magana tana murmushi. Kin san me ya Ummi? Ummi ta ce, sai kin faɗa mama na. Intisar ce ta zo fa yanzu. Ummi ta ɗan waro ido ta kalli agogon wayarta, ƙarfe 10:30 na dare. Ta basar ta ce, Intisar kawai ko? Ba na hana ki ba, ba za ki ce mata anti Intisar ba? Ke ma ai Ummi take ce miki. Kamar fa kuka take yi. Sun shige ɗaki ita da mama. Na je in ji me ya faru. Wai in fita har da ce min munafuka. Ummi ta kwantar da Nur ta ce, shh, maza yi bacci, kar in sake jin bakinki. Hakan gulma kenan kuma haramun ne, babu kyau. Nur za ta sake magana, Ummi ta riƙe mata baki, ta yi murmushi ta lumshe idonta kamar za ta yi bacci. Ummi ta kashe musu fitila, ita ma ta kwanta, amma Nur ta tashi ta lallaɓa kunnen Ummi ta ji, wai mijinta ne zai auro mata kishiya, Uncle Sagir. Ta sauka daga kan katifar Ummi ta fita da gudu, sai da gaban Ummi ya faɗi, ta san akwai tashin hankali kenan tunda aka ce za a yi wa 'yar gwal kishiya. Ta yi saurin kawar da tunanin daga ranta don ba huruminta ba ne ba. Maganar Raihan ta tuna, wai kar ta kasa bacci saboda 15,000. Dariya abin ya bata, ta gyara kwanciyarta ta shiga karanto addu'o'in kwanciya bacci. Ai kuwa da safe ta tashi ta ga Intisar a gida. Idanunta sun kumbura alamar ta sha kuka kuma bata samu isasshen bacci ba. Ummi ta gaishe ta, ta amsa mata sama sama. Daga haka Ummi bata sake shiga sabgarsu ba don ta ga alamar ƙiris suke jira ta yi wani abu su wuce a kanta. Don haka ta kama Kanta ko sallama bata yi musu ba ta fice. Ɗan halak yana inda suka saba haɗuwa yana jiranta. "Ina kwana?" Ta gaishe shi, sai dai maimakon ya amsa mata ya ce, "Inye kaga attajirar garin nan, ke fa yau jin kanki kike yi daidai da kowa saboda kina da 15K." Ummi ta ce, "Ka ci gaba, tuwo ne yau a cikin flask ɗin nan, wannan kuma kunun tsamiya. Ka ci gaba da tsokana ta, ba zan baka ba." Ya kwashe da dariya ya ce, "Ai kuwa sai na ci abincin nan, kuma ba zan daina tsokanar ki ba." "Sai ka ci in gani." Raihan ya kunna mota ya ce, "Girma ta fa kika yi, ba fin ƙarfi na kika yi ba. Ƙwace abincin nan ba wahala zai bani ba." Ummi ta ce, "Idan ya zube shi kenan. Kai dai ki manta kuɗinki, account ɗina za a tura su, attajirar duk duniya." Ummi ta yi dariya tana kallon window. Suna zuwa wurin aikin Ummi, Raihan ya ce a wurin zai ci abincin, idan ya tafi da shi ba zai ƙoshi ba. Suna shiga gurin, bayan sun gaisa manaja ya ce, "Ummi, an saka miki kuɗin nan fa." Raihan ya ce, "Eh, sun shigo, sai ka ce wasu kuɗin kirki. Gaskiya manaja, a ƙara kuɗin nan, haba, 15K ya fita sai man shafawa da cingom." Ummi ta kalli Raihan ta girgiza masa kai ta ce, "Manaja, na gode sosai da sosai, Allah ya ƙaro mana customers. Dan Allah kar ka damu da abin da Raihan yake faɗa. Allah ya sanya musu albarka. Ka san yaro ne sai a hankali." Ta yi magana tana kawar da kanta gefe tana dariya. Manaja ya ƙwace da dariya ya ce, "Ai shi yasa bana biye masa. Baƙin ciki yake yi miki, shi yana zaman banza. Wallahi ko kati kar ki saka masa." Kallon Ummi Raihan ya ce, "Me kika ce mini yanzu?" Juyawa ta yi tana dariya ta nufi wurin da take zama ta yi aiki. Ai kuwa ya bi bayanta yana sake cewa, "Maimaita me kika ce mini yanzu?" Ta ce, "Na yi magana ne?" Ya ɗan tsuke fuska ya ce, "Ki maimaita mana." Ummi ta kalli Raihan ta ce, "Yaro ko ba yaron ba ne?" Ta sake magana tana yi masa dariya. Kyau ya ga ta yi masa dariya da take yi, haƙoran nan sun haska fuskarta sosai, ga leɓɓanta pink shar, dimple hagu da dama a kumatunta. Yadda ya tsaya yana kallon ya sanya ta zata ko haushin yaron da ta ce ya ji. Don haka ta sake cewa, "Lokacin da kake tsokana ta daɗi kake ji, ai ni ma yanzu is my turn." Ya yi wani irin murmushi ya ce, "Wai shekara nawa kika bani ne? Na san dai Maryam ta girme ki. Ba za a lissafa ba, ko ma dai ya ne, kawai na girmi mutum. Kuma idan kana son ka yi albarka ka dinga yi mini biyayya, ka daina tsokana ta." Ya ja kujera ya zauna, har cikin ransa yake jin daɗin idan ya ga Ummi ta sake da shi tana dariya. Saɓanin da da kullum kamar a tsorace take da mutane. Da farkon haɗuwarsu ne ko haɗa ido ba za ta iya yi da shi ba. Amma yanzu da confidence take gaya masa abu. A ransa ya ce, "Irin wannan confidence ɗin nake son ki samu a cikin mutane." Manaja ya ce, "Kai Raihan, ka wani je ka gurfana a gabanta, za ka lallame ta ka cinye mata kuɗi ko? To a hirɗinka." Raihan ya ce, "Manaja, idan na wayoyo kanka ba za ka ji daɗi ba. Yau ka sa an kira ni da yaro, duk girman nan nawa, the whole me aka ce min yaro. Ke kuma ai shi kenan, ban abinci na in ci, shi ma dan ba zan iya fushi da abincinki ba. Da yasin ba zan ci ba." Ya yi maganar cikin sigar shagwaɓa. Ummi ta yi ƙasa da murya tana kallon sa ta ce, "Haba, kar a ji kanmu a yi mana dariya, ci abincinka, ko manaja kar ka yi wa bismillah. Dama shi ya isa." Ummi ta tashi tana ta ɗawainiya da customers. Raihan yana cin abinci, suna yi suna faɗa da manaja. A hanya Ummi take yi masa faɗa kuma ta haɗiye rai kamar wata babarsa. "Raihan, ka ce Alhaji ya baka aiki, amma sai ka zo wurina ka yi zaman ka, ka ƙi masa aiki. Ko ofis ɗin fa baka zuwa, me yasa?" "Haka aka ce miki bana zuwa? To yau ka je ne? Zama fa kawai ka yi a wurin aikina. Ya kamata ka kammala yi masa aikin nan on time. Sai shiririta kake." Raihan ya ce, "Ni fa ba shiririta nake yi ba." "To aikin kake yi? Banda surutun ƙwallo me kuke yi kai da manaja? Gobe in Allah ya kai mu ka je ofis ka yi aiki. Idan ba haka ba ni da kai ne. Ba zan kai ka shopping ɗin ba, kuma na daina bin ka mu tafi tare." Raihan ya ce, "Gidanmu dai ni ne autan maza. Kuka zan ta yi miki kuma ke da Alhajin kin saka babban mutum kuka." Ummi ta ce, "Ai bulala zan samu na zane ka, ka yi kukan da dalili. Alhajin ba zai ce min komai ba." "Wallahi Ummi, ina iya ƙoƙari na. Alhaji ashe aiki yake tuƙuru ba kaɗan ba. Dare nake bi in yi, ba na son zaman ofis ɗin ne saboda kowa sai ya kawo min abin da suke buƙata na son zuciya. Na rasa yadda zan yi musu. Ni ba Alhajin ba ne, cewa nake ba zan yi ba, kuma sai su zagaye su kai ƙarata. Sai wahalar da ni ake yi, wallahi ji nake kamar na lallaɓa na gudu Bauchi. Amma kawai mun riga mun wani saba, ba zan iya tafiya na barki ba. Ba zan dinga cin irin abincinki ba." Kuri Ummi ta yi da ido tana kallon sa, wai yau ita ce a rayuwa wani zai ce yayi sabo da ita da ba zai iya nesa da ita ba. Babu dangin iya babu na baba. Allah sarki. Kike kallo na, ki bani shawara mana.
Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kamar yadda na gaya maka a baya, kar ka nuna wa Alhaji gazawarka, ka yi haƙuri ka daure, da haka za ka san zafin nema. Kuma kar ka kuskura ka yi zalunci don ka faranta wa wani rai. Ka yi abin da kake ganin ya dace, amma don Allah ka janye maganar guduwa Bauchin nan." "Saboda me?" Ta ce. "Kawai, Alhajin ba zai ji daɗi ba." "Shi kenan, ranar da kika tashi da wuri za ki raka ni zagaye ƙananan branches ɗinmu, daga nan sai mu je sayayyar kamar jibi in Allah ya kai mu ko gobe, yayi?" Ta ce, "Eh, Allah ya kai mu, amma don Allah a cikin kuɗin nan kuɗin ka bani ko 1,000 ce idan ban takura maka ba. Na sai kayan miya da kaina in yi wa kawu girki. Yau zai dawo. Na saya wa Mama Nur chocolate. Idan ya so ranar da muka je sayayya sai in siya wa kawu wani abu na da 'yan gidanmu." "Eh, har da gori za ki yi min saboda kina da 15K don kuɗinki yana wurina. Bari a sami POS na baki kuɗinki kan ki tara min jama'a." "Ni ba haka nake nufi ba fa." "To yi haƙuri, so nake kawai na faranta wa kawu. Albashin naki har nawa ne da za ki yi ta rabo? Daga kawu sai Nur da ni za ki saya wa abu. Idan aka kuma biya sai ki saya wa sauran. Kuma ni duk wata sai kin siya mini abu." Ba musu ta ce, "To, me za ki dafa wa kawun ne?" "Har yanzu ban gama tsarawa ba, amma ina ga alkubus zan yi masa da miyar ganye, yana so sosai." "To ni ma zan ci." "To shikenan, idan na gama zan kira ka a waya, amma kar ka ƙaraso gida, ka kira ni a waya sai na kawo maka." "Me yasa ba zan ƙaraso gidan ba?" Saboda kar a ganka a ce wani abu. Raihan ya ce, "Saboda ni ciwo ne?" Ummi ta ce, "A'a, ba haka ba ne ba." Salma ya kira sunanta kai tsaye, abin da bai taɓa yi ba. Wani yar ta ji a jikinta yadda ya faɗi sunan. Ta waro ido ta ce, "Salma kuma? Ba sunanki ba ne? Kuma sai ka faɗa gatsal. Ina yayan?" "Ni ka daina kira na haka. Yaya Ummi za ka ce." Yayi dariya ya ce, "Eh to, sannu uwar son girma, ba za a faɗa ɗin ba. To ba zan yi alkubus ɗin da kai ba. Kuɗinki kuma suna wurina ba? In sai data da kuɗinki." "To ai ba damuwa zan yi ba idan ka yi hakan." "A'a, kar ki zo kina yi mini kuka." Sai kuma ya ce, "Amma Ummi, kamar akwai matsala yanayin zamanki a gidanku ko?" Ba ta amsa masa ba, ta kalle shi. "Ba so nake na ji sirrinki ba, mun wuce wannan zuwa yanzu. Yadda wasu abubuwa suke gudana, duk da ni yaro ne ina fuskanta. Dan Allah duk wani abu da zan yi idan zan janyo miki matsala ki gaya mini. Kar a ɓata miki rai saboda ni. Ba zan ji daɗi ba." Bai jira amsar ta ba ya canza hirar har ta ware. Suna tafe suna hira suna dariya suka tsaya wurin masu kayan miya. Ta yi abubuwan da take buƙata ya biya. A tunaninta a cikin kuɗinta ne. Tana zuwa gida ta tarar da kawunta a gida. Ummi ta ce, "Kawu, na ɗauka sai yamma fa za ka dawo. Na yi cefane, zan yi maka abincin dare." Ya yi murmushi ya ce, "Mama na ta kaina. Dawowa ce ta kama ni da wuri." Ummi ta rusuna ta ce, "Kawu, an biya ni salary shine na yi cefanen alkubus." "Allah dai ya yi miki albarka, amma cefanen nawa ne?" Ummi, ki riƙe kuɗinki ki yi buƙatunki, kar ki ce za ki dinga kashewa a gidan nan. Kawu, ka sanya albarka. Ta yi magana tana murmushi, tana jin ƙwarin gwiwar yin magana kamar tana tare da Raihan. Dakta ya ce, "Allah ya yi albarka." "Amin, na gode sosai." Ta miƙe ta nufi kicin. Farida kuma sai kwaɓe fuska take yi tana hararar Ummi babu dalili. Bayan sallar magariba ta gama girkin da ta yi wa dakta, ta zuba wa Raihan nasa a flask, ta buɗe data ta yi masa message ya zo ya karɓa. Za ta ba wa mai gadin su, da ya zo ya ce masa shine Raihan zai bashi. "Sai ka ce wani mai ma zan ce idan ba ke za ki fito ki bani ba. Na ƙoshi." "Haba Raihan, ba lallai a bani na fita ba. Kuma.